Furniture. To wannan yana daga cikin karina da ake cewa wadda take karina ta tsakiya ɗin da muka faɗa jiya. Kun san mun jiya mun ce akwai karina wadda take abin nan qat'iyya, akwai zanniya, akwai mutawahhama. To qat'iyya abin nan wannan karina zanniya ita ce irin wannan da ya kwatanta a saboda dole sai an kalli al'ada da yanayin zamantakewa. Shine idan mata da miji suka zo za su fara rayuwa a matsayin couple, matsayin mata da miji, wake sai musu kayan da za su rayu, su gado da katifa da kayan kicin da kayan abinci da sauransu, wake siya? Ya danganta ganin al'adun mutane. Akwai al'adar da miji ne ke siya, akwai al'adar da mace ke siya, akwai al'adar da ake tarayya wajen siye. Kamar galibi misali na ƙasar Hausa, galibi idan Hausawa ne suke aure, za ga galibi iyayen mace ke siya. Wataƙila Yarbawa ko Inyamurai za ka ba sa kawo 'ya'yansu da wannan kayan. To wataƙila kuma ka ɗauki kamar wanda za a iya ce ma 'yan boko ko waye kawai suka yi tarayya ne, wannan duk wanda ya gona abin su. To aka zo rabuwa, idan Allah ya kaddara rabuwa, kowa zai kwashe kayan shi, ko ba haka ba? To sai aka zo aka yi rikici akan wani particular furniture. To waye za a ba? Aka ji mu alƙali ba receipt na ruwan malamai. Ma'ana sai ya ce wannan gas cooker na siyo shi, sai wallahi ba naka ba. Ko kuma ta ce eh, ko da ka siyo shi ai ka ce ka bani, kuma ba a kyauta a hukuma. To aka ji mu alƙali ya zai ko kujeru, mun gani shi za an gana alƙali ka sa kanka cikin alƙalanci, ka san ka cikin rikici ba ɗan ƙanƙani ba. Ko da irin na anguwa ɗin da a ce kai da tijan anguwa da za a dinga kawo maka ƙara kana sulhuntawa, ba ƙaramin rikici ka sa kanka ba. Mun tuna magana Imam Malik da yake cewa, sorry, abin nan, Dawudu Zahiri da yake cewa in aka kawo mai shari'a wani fatawa, sai ya fara tunanin shi ya zai ya fita tukuna kafin kai da zai baka mafita. Sai ya fara tunanin mafitan shi a wurin Allah kafin taka mafitan. So idan aka samu irin wannan, za a yi amfani da ƙarina da za ta nuna wane ne ya mallaki wannan kumashi ne, kamar abin rufa ko kayan kicin ko kayan abinci ko makamantansu, waye ya mallaka tsakankaninsu. Za a yi amfani da ƙarina iri daban-daban. Alƙali na iya kallon wannan matar, shin tana da arziki na ta iya siyan wannan abu? Iyayenta suna da arzikin da za su iya siya wannan abun? A wani irin gari ake siyo shi? Idan na irin nagarinsu ne, misali a ce idan yan Borno ce misali, to duk wani abu da yake matsayin turare za a iya cewa nata ne, saboda an san yan Borno da turare. Ko mun gani? Za a ce a kai mutumin Zaria wa ya haɗa ka da turare? Ko kuma ɗauka idan kishiyoyi ne suke wannan rikicin, yan Borno da yan Zaria suna rikici akan bokitin turare, matan mutum ɗaya. Kaga akwai ƙarina cewa an san yan Borno su suke da turare, amma ƙarina ce wata ke zanniya, dan tayi ita ma yan Zaria ta koya a gun yan Borno ta aika su mata, da haka ƙarinan bata isa ba. Ko mun gani? So ya ce kamar idan aka samu irin wannan tsakankanin ma'aurata guda biyu suna yin rigima akan wani abun gida ko abun aiki, wa da'awa kulli wahidin min al-sani'aini al'alati sana'atu, ko a samu wasu makera guda biyu, wasu kafintoci ne guda biyu ko masu kira ko wanda suke sana'a kusa da wuri, yan gareji, sai suka yi rigima akan wasu kayan aiki, kuma an san kowa na amfani da irin wannan spanner ko irin wannan tools ɗin, kowa a cikin suna amfani da shi. Ya za a bambance? Za a duba wasu ƙara'in daban. Wa da'awa hasirin ra'asi anil imama imamatan min yadihi man biyadihi imama, ko aka ga wani mutum da kanshi babu rawani, sai kuma ya da'awar rawanin da ke hannun wancan da yake rugawa da gudu na wani, ba wanda ya ga amma san da wancan ya cire mishi rawani. Wa huwa yashtaddu adwan, shi kuma wancan ya riƙe rawanin yana ta rugawa da gudu, kaga ya kama da barawo wanda yake kwashe kayan mutane. Wa ala ra'sihi ukhra, akan shi ga wani rawani kuma yana riƙe da wani yana gudu. Wani za'iru zalika da ire-iren waɗannan suna nan da yawa. Malamai musamman Hanafiya masu fiqhul iftirat suna buga irin wannan misalan da yawa da yawa. Wa qaddima zalika kulluhu ala alqur'a, duka irin waɗannan yanayi za a gabatar da wata qarina ko allahu shine shubhud dalil, za a gabatar da su kafin a kai ga a ce ayi qur'a. Wa min tarajimi Abi Abdurrahman an-Nasa'i ala qissati Sulaiman, Imam Abu Abdurrahman an-Nasa'i rahmatullahi alayhi a cikin littafin shi As-Sunan al-Kubra da kuma a cikin Mujtaba da ya rawaito wannan kissa ta Annabi Sulaiman, sai ya mata babi kamar yadda malam ya ce a nan, babul hukumi yuhimu khilaf al-haqq liyasta'lima bihi al-haqq, ko babul hakam. To wannan babin da ya kulla ya rubuta a ƙashin gaskiya, kamar yadda malamai suka lura, alama ce akan ya rubuta babin ne daga kwakwalwarsa kawai, ba dubawa ya kan manta da asalin tarihin littafin cewa da kayan rubuta shi. Wannan abin da ya kulla na babi ba haka yi a cikin littafin Sunan Nasa'i ba, duk da ma'anarsa kenan, kamar ya ruwaito shi da ma'ana. Abin da ke ciki shine babu at-tawsi'atu lil Hakim fi an yaqula ash-shay'a alladhi la yaf'alu if'al liyastabina bihi al-haqq. Babin da ke bayani akan an sauƙaƙa wa alƙali, at-tawsi'atu lil Hakim, an ba alƙali dama an yaqula shay'in shay, ya ce wani abu alladhi la yaf'alu, wanda ba aikatawa zai yi ba, ya ce if'al, a aikata, don ya gane gaskiya. Kaga cewa zai iya cewa ka je kai alula, ka zo ka kalli gabas, ka yi nafila raka'a biyu, sannan a ɗora ma alƙur'ani ya ce ka rantsa. Duk wannan ba yana nufin sai kai wannan ba, yana nufin kafin ka yi wannan abu hankalinka ya dawo jikinka, ka tausaya wa kanka, ka faɗi gaskiya. A ƙasama al-Imam Sunan shi ya ɓace ne da kan shi yake ba da labari, yake cewa ya shekara 30 yana tadabburin kisar Annabi Yusuf. Kuma me ya ja shi kawai? Faɗin Allah, na hannu kusu alaika ahsanal Qasas. Ce da aka ce ahsanal Qasas, sai yake so ya duba wai me yasa Allah ya ba wannan kisar wannan siffa ta abin nan ta comparative, cewa ita ce kissa mafi kyau fiye da sauran wasu kisoshin da ba ita ba kenan. Cikin shekara 30 yayi day in day out yana.
Haka kuma wanda suka zo a cikin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda manzo Allah ya ba da labarin al'ummar da suka shuɗe da wanda za su zo, da waɗanda Allah ya ma azaba, da waɗanda Allah ya ma ni'ima, da waɗanda Allah ya buga misalai da su. To haka wannan ma irin na Annabi Sulaiman da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari, ba wai kissa ce kawai ba, a cikin ta akwai fiqhun da za a cire, akwai ababen ɗaukan izina, akwai ababen lura da makamantansu. Balli na atabira biha fil ahkam, dan mu ɗau izina game da wannan kissa wajen kafa hukunce hukunce. Bal al hukm bil qasama wa taqdim ayman mudda'i al qatl huwa min hadha istinadan ila al qara'in al zahira. Yace sannan kuma yin hukunci da kasama, kasama shine a raba rantsuwa, kamar yadda aka sani a fiqihanci, idan aka tsinci gawa wani an tarar da shi maktulan, bai yi magana ba kafin ya mutu, babu wani alama da za a gane, amma sai ƴan uwan shi suna tuhumar wani particular individual ko wani group of abin da mutane, ana tuhumar cewa su ake gani za su suka kashe shi. To idan suka kai ma alƙali wannan bayani, alƙali zai kira waɗannan mutanen ya ba su rantsuwa, su rantse da Allah ba su da hannu akan jininsa, shine kasama. Idan sun rantse har yanzu waɗannan ba su haƙura ba, su kuma su ma sai su rantse da Allah cewa su kuma har yanzu suna tuhumar su. To daga nan sai diya, ba za a yi kisasi ba tunda babu bayyana wata ke abin nan a fili. Wa taqdima aymani mudda'i qatl, da gabatar da rantsuwar wanda ya da'awar an yi kisa, huwa min hadha istinadan ila al-qara'in zahira, yana daga cikin wato dogaro da qarina ta zahiri. Bal wa min hadha, da kuma cikin wannan rajmul mula'ina idan ta'ala zawju, ko al-mula'ana wanda aka yi mata li'ani, wanda mijinta ya mata tofin alatsi, kamar da Qur'ani ya ba da labari, wa nakalat anil ilti'an, ita kuma ta ja da baya take, kamar da Qur'ani karara yake cewa fa Shafi'i wa Malik rahimahumullah yaqtulaniha bi mujarrad ilti'an az-zawj. Da Imam Shafi'i da Malik, Allah ya musu rahma, a mazhabinsu da zarar miji yayi wannan rantsuwa ta biyar, ya rantse da Allah rantsuwa ta biyar, ya ce in ƙarya yake Allah ubangiji ya mishi kaza kaza, wal khamisatu anna la'natullahi alayhi in kana min al-kadhibin. To idan yayi wannan rantsuwa, mai Qur'ani ya ce wa yadra'u anha al-azab, abin da kawai zai mata katanga da azaba da abin nan wato da rajul, an tashhada arba'a shahadatin billahi innahu la min al-kadhibin, wal khamisa anna ghadab Allahi alaiha in kana min as-sadiqin. In dai tana son ta tsira daga haddin zina, to sai dai ita ma ta rantse su huɗu cewa ƙarya yake mata. A rantsuwa ta biyar ta cika da cewa in ba ƙarya yake mata ba, yana da gaskiya, Allah ya fushi da ita. To in ta wannan shikenan ta tsira daga wannan azaba ta duniya, sai kuma an je lahira Allah ne nashi hukunci. To da haka abun al-Imam Shafi'i da Malik, da zarar ya gama rantsuwarsa, in aka ce mata rantsa, ta ce ni ba zan rantse ba, na bar shi da Allah, to za a yi mata hukunci. Amma kuma wasu malamai ba za su hukunci da wannan ba, saboda su abun su kamar da muka ji jiya shine akwai waɗanda ba sa yin hukunci na haddi ta hanyar aiki da ƙara'in. Akwai waɗanda su kuma suke, kamar tun daga cikin sahabbai akwai al-Khalifa Umar ibn Khattab, yana hukunci da ƙarina wajen yin haddi. Akwai kuma waɗanda suka bi mazhabinsa, ko su ne kamar Malik kenan a nan da Shafi. Akwai kuma waɗanda suke ganin mazhabinsa shine in dai za a yi haddi sai an samu ikirari ko kuma shaidu cikakku. To tunda a nan ba a samu ikirari ba, bata ce na yi ba, bata ce ban yi, bata ce ba zan rantse ba, shi kuma ba shaida ba ne shi li'ani, to suka ce ba za a yi mata haddi. Amma Shafi da Malik suka ce sai dai a yi mata haddi nan take. Wa nuquluha istinadan ila al-lawth zahir, saboda idan ta ja da baya za su dogaro da al-lawth zahir, shine wato wannan abu mai kama da shaida, kama da shaida, kama da hujja allazi hasala bil ti'ani, sa da shi li'ani wa nuquliha, ita kuma take. In ka duba littafin al-mudawwana ta Ibn Qasim ya kawo wannan fatawa haka yadda ka ji ta daga Malik. Haka Imam Shafi'i da kanshi ya ambaci wannan magana a cikin al'um, ya ce idan mace mijinta ya mata li'ani ita kuma ta ki, to sai a yi mata haddi. Allah shi ya malam ya ci gaba da cewa.
Wa min hadha ma shara'ahu Allah subhanahu wa ta'ala lana min qabul shahadati ahli alkitabi ala almuslimina fil wasiyyati fi safar. Na daga cikin wannan abin da Allah ya shar'anta mana na karɓan shaidan kafirai Ahlul kitabi, su ba da shaida akan musulmai, su zo su ba da shaida kuma a karɓa, fil wasiyyati fi safar, game da wasiya a halin tafiya. Wa anna awliya al-mayyit, nuska ku da waliyai ko to awliya shine abin da yake a cikin asalin usul. Wa anna awliya al-mayyit idan tala'u ko idan tala'a, idan ya zo da bin kenan, ala khiyanati min al-wasiyyaini jaza lahu an yahlifu ko an yahlifa wa yastahiqa ma halafa alayhi. Idan ko mazowa jinin wannan mamacin suka ga su ba su yarda da shaidan waɗannan kafirai Ahlul kitabi ba, suna tsammanin akwai ha'inci, to su ma sai su yi rantsuwa, sai su cancanci watan abin da suka rantse a kai. Wannan matsala ce take sananniya a tarihin musulunci. Abin da ya faru kamar da Imam Muslim ya rawaito shi akwai sahabi Adi dan Hatim, shi da wani abokinsa, lokacin suna kiristoci, suna zuwa kasuwanci, su shiga Makka su fita, su shiga Makka su fita. To akwai wani bararren bawa, shine Budai Ibnu Abi Maryam, wanda maula ne ga Al-As ibn Wa'il Sahmi, baban su Amr dan As, wanda babban attajiri. Wannan bararren bawa yana zuwa kasuwanci, sai tafi da wasu kaya masu daraja, an ce azurfa ne. Ya bi su Adi dan Hatim suka tafi kasuwanci. Da aka je a ƙasar Sham, sai rashin lafiya ya kama shi, sai ya mutu. To da zai mutu sai ya danka musu dukiyar da ya taho da ita, ce idan kun je ku baiwa iyalaina. Da ya danka musu, su kuma lokacin ba su musulunta ba. Adi dan Hatim lokacin bai musulunta ba, da kan shi yake ba da labari, ya ce da na zo hadara ahadukum al-maut hina al-wasiyyati ithnan dhawa adlin minkum, ya ku da kai imani, idan mutuwa ta zakke ma ɗaya daga cikin a halin tafiya, akwai kuma ithnani, mutum biyu, minkum, daga cikin ku musulmai, aw akharai ko aw akharani min ghairikum, ko kuma wasu biyu daga waɗanda ba ku ba, a samu ithnani zawa adalin mu'minai kenan, ko kuma wa aw akharani min ghairikum in antum darabtum fil ard, ko wasu ku wanda suke ba musulmai ba, idan kun yi tafiya, fa asaba, mutuwa ta samu ɗaya daga cikin ku, ya ba da wasici, Allah ya ce tahbisunahu, haka ne ku za a zo a ɗaure su. Wannan shine asali game da arresting na abin nan suspect wanda ake zargin shi. In ba da salati, bayan sallah, ya tabbata cewa bayan sallar la'asar, saboda a addinansu su ma suna girmama wannan lokacin. To shi ne irin ƙaryar da ake amfani ta na yanayi ko lokaci suke claim shi kenan. Idan kuma ku bayan sun rantse kuka ga kun gamsu, shi kenan sai a bata haka. Shine a cikin wata riwaya ta Imam Tirmidhi da yake tana da rauni a cikin isnadi, shi kashi Tirmidhi ya raunata ta, yake cewa daga baya Adi dan Hatim da sa matsayin shaida karɓaɓɓiya, sai dai idan su musulman suka ce a su suna ganin a cikin shaidarsa akwai matsala, to shi ne faɗin Allah kenan, fa in uthira ala annahu mustahaqqa ithma, idan aka lalubo cewa sun cancanci su yi laifi, wato suna da wani gilli ko wata matsala, ba za su faɗi gaskiya ba, to a lokacin ba za a shaida su. Amma mujarradin kasance wasu kirista kawai bai hana a shaida su ba idan babu.
Lagos, za ka hau mota ko jirgi ko jirgin ƙasa, za ka ce dole sai dai ka shiga da musulmai zalla? Ba zai yiwu. Wataƙila ma za ka wata mota ma ka kaɗai da musulmi ma a ciki, wani ma ko sallah ba za a tsaya ya ka iya. So direban baya sallah, abin nan ɗan kamashin shi ma baya sallah, fasinjojin ma wajen guda 30 duka ba musulmai ba, ko uku ko takwas ku ne musulmai. Kamar yadda zaman ya yi kama da juna, zama ne na doya da manja, kowa akwai. Ina fata mun gano, Allah shi kyauta. To wannan da yake ce a taƙaice a qadiyya game da wannan kissa da ta faru da malam ya buga misali akan ta. Yace wa hadha lawfun fil amwali. Kaga wannan lawf ne, wato karina ce ko hujja ce game da dukiya na su Sa'adi ibn Hatim radiyallahu anhu. Wa hadha nadhirul lawf fi dima, yayi kama da wanda zai zama hujja ko makama a cikin harka ta jini, wa aula bil jawaz, kuma ya fi in har za a halasta bayar da shaida ta Kirista game da dukiya, to ya fi cancanta a halasta bayar da shaida ta Kirista game da mene? Game da ainihin rai, game da rai. Kamar yadda misali in aka zo a irin nan ƙasashen ba a yi wannan shari'o'in jama'a wanda suka shafi rayuwa da sauransu, saboda ba a san darajar ɗan adam ba a Najeriya. Amma a inda aka san darajar ɗan adam, hatta mutuwa idan mutum ya yi kuma wani mutuwa a accident ko a gobara ko a hatsarin mota, motor traffic accident ko makamantan shi, kai hatta mutuwa ma ta ɗabi'a, dole sai an samu certification daga coroner da suke cewa, wato kuma a ce wakilin gawa na ƙasar, wanda zai tabbatar da cewa wannan mutumin ba kashe shi aka yi, ko kuma ko da kashe shi aka yi ga yadda aka yi kisan ya faru. Sannan ba za a yi jana'iza ma mutum. Amma muna ina ruwan mu? Kawai za a ce to ai kwana ne ya ƙare, lokaci ya yi, shi kenan kawai za a je a rufe mutum. To amma su da ke kaga ƙasashen Turawa da irin ƙasashen da suka damu da duniya, mu ba mu damu da duniya ba, kuma lahira ma ba wani damuwa muke da ita ba. Ga dai munan ne kawai. To su tunda sun damu da duniya, su ba a zuwa kawai a ce haka nan kawai a je a rufe mutum ba tare da an yi abin nan ba, ba tare da an tantance ba. To wajen tantance wannan, wanda zai ba da shaida akan tantancewa mutane ne wanda suke ƙwararru akan harkar kimiyyar ɗan adam da lafiyarsa da ko kimiyyar gawa, da kuma masana akan tsaro, da masana akan abin nan tafiye-tafiye, kamar masana harkar transport da sauransu. Sai sun duba me ya faru wannan mutumin ya rasu. To a irin wannan wurin wanda za su ba da shaida ya zama ba musulmai ba ne, duk da haka za a karɓi shaidar su domin su suka san kan abu, su tabbatar da cewa eh, ga abin da ya faru kuma ga abin da ya haifar da rasuwa kuma kamar haka. To shine yake cewa in ya zama za a karɓi shaidar a game da dukiya, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Qur'ani ya sauka cewa a karɓi shaidar su game da dukiya, to ya fi sauƙi a karɓi shaidar su, ya fi dacewa abin a karɓi shaidar su game da rai, domin rai ya fi muhimmanci a fiye da dukiya. Wa aula bil jawaz min wa ala hadha idha tala'a ar-rajul al-masruq maluhu ala ba'dihi fi yadi kha'in ma'rufin bidhalika. Idan mutum aka mai sata, an shigo ɗakinka ko gidanka an maka sata ko rumfarka ta kasuwa, sai ka ga wani sashe na wannan dukiyar da aka sata a gun wani maha'inci, wani wanda aka san shi bayi da gaskiya, an san shi ɓarawo ne ko ɓarawon zaune ne ko mara kirki ne, ma'ana an zo an saci kwamfuta da handset da huluna da takalma, kawai ran nan sai ka ga takalminka kawai a kafa wani shaidani wanda ka san an sace, kaga sashe ne na dukiyar, ko kaga hular ka gane ta, ko kaga handset ɗin ka gane ta a gun wani wanda yake mutumin banza bayan sacewa aka yi, to wannan zai zama malam ya ce walam ya tabayyan annahu ishtarahu min ghayri, baka iya tantance shin saye yayi ba, jaza lahu an ya halifa anna baqiyata malihi indahu. Ya halasta a gare ka yi rantsuwa cewa ka rantse da Allah sauran ma suna wajen shi, ya fito da su. Daga ko 'yan sanda suna amfani da irin wannan. Idan aka yanzu a zamanance, shi sa yake da matuƙar haɗari kaje kana siyan wayar hannu, waya sakan hand, baka san waye ya amfani da ita ba. Gara in ta abokinka ne ko ta ƙaninka ko ta matarka ko kai canji da sauƙi. Amma kawai ka je kasuwar tsaye ka ga waya sakan hand ka siya, yana da matuƙar haɗari a wannan zamani, saboda ana tracking Wayoyi. To sai ta yi wata wayar fashi aka yi, aka ƙwace su da waya da mota da komai, aka yi kisan kai, sai barayi su siya da wayoyin masu 'yan kasuwar tsaye ɗin. Su kuma suna da rajista da 'yan sanda, ko an kama su sakin sa suna 'yan sanda sun riga sun ba su abin nan, wato tarhis, sun ba su lasisi na kasuwancinsu. In aka kama kai ne za ka kwana ciki, sai ka zo kana cikin buga waya kawai a zo a damƙe ka a ce ai kai ɗan fashi. An sha mutane haka. Da an kama ka za a ce za a kama ka da asalin babban laifin ne, dan zai fi kawo kuɗi a wajen beli. Za ka shiga magana daga siyan waya ta 8,000 za ka kwana ciki. Wanda ma zai yi belin ka sai a nema a rasa, saboda yanzu ka zama wato babban criminal. Za ka ga nan da nan za a wuce da mutum CID office, ko a je a danka ka hannun prosecutor. The next thing kawai sai ka ji alƙali ya auna ka ruma. Kafin ka fito sai ka yi kwarkwata ka kai wasa ba da gaske ka da komai. Su da haka yana da matuƙar haɗari ka dinga sayan irin waɗannan abubuwa haka ba tare da ka tantance waye masu wanda ka san shi ya san ka. Haka hatta ababen hawa second hand, mota ce ko babur ne ko wani ne, za ka siya, ka siya gun wanda ka sani, ko a wurin kamfani wanda suke registered ne, an san sana'a su ce. Amma kawai kaga an sa mota for sale akan hanya, kawai kai kana son arha ka tsaya ka siya saboda ganganci, za ka iya saka kanka fitina. Almuhim, idan aka samu wani sashe na wani kaya da aka sata a wani waje a gun wani, to yanzu ya zama muttaham. Ko da ko siya yi, to sai nuna wanda ya siya a shi. Da haka mai kayan yana da ‘yancin ya rantse cewa kayan shi na wurin wani, saboda ya ga wani ɓangare na kayan. Ya ce jaza lahu an yahlifa anna baqiyata malihi indahu wa annahu sahibu sariqa. Yace kuma shine barawon sa, istinadan ila al-lawth adh-dhahir, ya dogara da wannan wato dalili da ya gani na zahiri, wal qara'in allati takshifu al-amra wa tudihu, da kuma sauran wasu qara'in za su fito da abu, shine cewa dama kai mutum banza ne, na san ka, zaka iya zaka aika. Wa huwa nadhiru halfil awliya'il maqtul fil qasama, yayi kama da rantsuwar da mazuwa jinin wani abin da wani wanda aka kashe za su yi a wajen kasama, anna fulanan qatala, su ce wani ya kashe shi, sawa'un yayi daidai wa daidai. Bal amrul amwali ashalu wa akhaf, na dukiya ma yafi sauƙi din. Walidhalika thabata bi shahidin wa yamin, dan haka ake tabbatar da na dukiya da shaida ɗaya da rantsuwa, wa shahidin wa imra'atin, ko da shaida ɗaya da mata shaidu guda biyu, wa da'awa nukulin, wa da'awa wa nukulin, da kuma idan wani ya da'awa abu nawa ne ya rantsuwa, ɗayan shi kuma ya kasa rantsewa, bi khilafin dima, sabanin jinin naki ba a tabbatar da su da haka. Wajen shaida ta dukiya za a iya ansan shaidar mutum ɗaya, shi ya shaida, yana da shaida, shi kuma mai claim ɗin ya rantsuwa, sai a haɗa a bashi a ce to shaida shi ta tabbata, ko kuma a kawo.